To alhamdulillah jama'a, a cikin kunyar da ƙasar American suka yi a jiya, saboda irin mummunan farmakin da suka yi tunanin za su yi wanda zai jijjiga Jamhuriyar Musulunci da ma duniya gabaki ɗaya. Cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta tara na tarewa, sannan kuma ta maida na maidawa. To a yanzu ba haka takaddama ta tashi, inda suka fito suka tabbatar da cewa Iran ƙarfin da take da shi a wannan yaƙin fa ba ƙarfin ta ba ne. Sun tabbatar da cewa akwai China a ciki, sannan kuma akwai Rasha a ciki. Abin da suka fito suka tabbatar da cewa kenan babu yanda za a yi Iran ta yi wannan ƙarfin, ta samu wannan technology, ta samu wannan abubuwan kariyan da makamai ɗin a ce babu sa hannun kasarwa, babu sa hannun wa'annan ƙasashen guda biyu. Sun fito sun tabbatar da cewa fa a yanzu duniya ta gane cewa fa ba fa da Iran suke faɗa ba, suna faɗa da China ne kuma suna faɗa da Rasha ne, saboda sun ga irin abin da canjin da suka gani. Saboda yanzu su tsaya su ce da Iran kaɗai suke faɗa, kullum kunya suke ji da kuma mai da kansu baya, saboda yanda suke yunkuri. Amma ga Iran ɗin tana da gargaza su fiye da suke tunani. Sai dai kuma wani dariya da ake wa Trump da kuma wani ayar tambaya da ake tura musu, sai a je a ɗauko yaƙin Ukraine. Yaƙin Ukraine a yanzu yana neman shekara 5 ana yin sa, amma har yanzu yaƙin Ukraine bai ƙare ba. Har yanzu yaƙin Ukraine bai ƙare ba, kuma har yanzu Rasha bata iya kwatan Ukraine ba. Har yanzu bata iya kwatanta ba. Har gobe har jibi idan aka kai wani harin, aka kai wani harin, idan Ukraine ta kai wani harin, sai ga ya samu shiga, ko kuma ce sun samu tasiri sosai. Duk da an san cewa Ukraine NATO ce a bayanta, Europe ce a bayanta gabaki ɗaya. To ita kuma Jamhuriyar Musulunci fa, gashi dai da fara yaƙin nan dududu ko wata 4 ba a yi mai kyau ba zuwa wata 5, amma gashi a kullum ba ma wai NATO kaɗai ba, ba ma wai NATO ce kaɗai take ci. Tun da aka fara faɗan nan muka tabbatar da cewa NATO ta shiga wannan yaƙin, amma yau gashi ga NATO a ciki, ga Europe ɗin a ciki, ga manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa a ciki, kai har da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, kuma ga ƙasar mamaya. Amma an buga an buga, yadda ake kai hare-hare cikin Rasha yana shiga daga Ukraine ya shiga Rasha, ba a kai wannan hare-haren ya shiga cikin Iran. To wannan kaɗai tambayoyin da ake yi Trump shi kaɗai ya isu ya a ƙasashen duniya ishe su tambaya. Idan har da Rasha, sai Rasha ta shiga, to Rasha mai hana ta yi maganin Ukraine a yanzu, ta ƙwace ta cikin lokaci ɗaya, tunda an san da cewa Rasha ta linka Ukraine ya fi ƙarfin maso 100, ta fi ƙarfin za ta iya mutsike ta cikin lokaci ɗaya, amma har gobe yi ake yi. Amma ga Iran, amma mi ga American, ga ƙasar mamaya, ga Europe ɗin, ga NATO ɗin, ga kowanne daga ciki, kuma ta ko ta ina an kasa samun nasara akan Iran. Idan aka zo ta ruwa babu nasara, idan aka zo ta sama ba nasara, idan aka zo ta ƙasa ba nasara, idan aka je ta jiragen ruwa ba nasara. To a wannan lokacin ne, saboda kun ga an ragargaje ku, kun san da cewa an dake ku iya duka, kun rasa yadda za ku yi, saboda kar ku ɗauki ƙasƙantaka kuma ce kar ku nuna duniya cewa kun faɗi, sai ku zo ku makale a bayan China. Bayan China ita ba ta ku take ba, harkar kasuwancin da take yi kuma. Sannan ba za ku hana ma'amala don kuna yaƙi da Iran, ba za ku hana ma'amala tsakanin China da Iran ba, kuma ba za ku hana ma'amala tsakanin Rasha da Iran ba. Kuma asali ma a yanzu a je a ɗauko makaman Iran wanda suke ƙasar Rasha, duk wani hari da za ku ga cewa ƙasar Rasha ta kai ta samu nasara a yanzu, idan ka je ka duba makaman, za ga makaman ta samu taimako ne daga Iran, walau jirage marasa matuƙa, walau missile, walau duk wani abun da za a ce nan take an kai hari an kasa accepting din shi a Ukraine, to zaka samu makaman Iran ne, makaman Iran ne. Amma duk makamin da ƙasar Rasha za ta kirkira a yanzu, komin girman sa, zaka samu ga baki ɗaya fikirar da tunanin, fikirar kera makamin da tunanin duk iri ɗaya ne da na Europe ga baki ɗaya. Duk fasahar iri ɗaya ce. Sun san yadda za su yi su kare shi, sun san yadda za su yi su tsayar da shi, sun san yadda za su yi su kirkiri wani nasu wanda zai zo daidai da na Rasha. Amma da yake Iran ita nata daban ne, technology ta ba irin nasu ba ne, za su daɗe suna yi sun kasa gano kan gaba ɗaya, su gano kansu ma kan makaman Iran ɗin ma sun kasa ganowa. To shi yasa ma a wannan kaɗai an fito an tabbatar musu da cewa ita kanta Rasha ta yi maganin kanta mana, barantana har ta taimakawa Iran. Kuma sannan a je a tubo makaman Iran, makaman Rasha da take samun nasara da me take samu. Shi yasa muke gaya muku cewa ƙasar American fa ko ƙasar Iran fa ba ta samun wani taimako daga Rasha ko daga China. Taimako ɗaya ne, in ba wai ɓangaren makamai ba, sai dai ɓangaren mi, sai dai ɓangaren satar bayanan sirri. Wannan kuma na ko ina akwai shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci.
Wato Donald Trump ya fitar da sanarwa a shafinsa na Twitter, inda kuke gani na saka, akan cewa kowane jirgi guda ɗaya da Iran ta fasa a Strait of Hormuz, bi ma'ana idan har jirgi suka zo wuce Iran ta fasa jirgi a Strait of Hormuz, kowane jirgi ɗaya Amurka za ta duba ko wani bridge ko wani power plant ko wani abu da ya shafi ci gaban Iran, sai su ma su kai masa hari su fasa. Yayin da Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta fitar da sanarwa akan cewa su a yanzu ba a shirye suke ba, ba za su taɓa shiga wannan yaƙin ba kwata-kwata. Su sun ja bayan sun bar Amurka ta ci gaba da wannan yaƙin. Su ba su da niyyar shiga yaƙin.
Me haka yake nufi? Haka yana nufin Amurka za ta ci gaba da managing Iran, Isra'ila tana nan tana kan numfashi, tana nutsuwa, ta ki shiga yaƙi saboda kar a ci gaba da wargaza ta ita ma. Ka gane lissafin? Yanzu Amurka, yaƙin ya na Amurka ne, ba Isra'ila a ciki. Amma ka tambayi kanka, me dalilin da yasa ƙasashen Gulf su ma ba za su janye ba kamar yadda Isra'ila ta janye a yaƙin, ta bar Amurka ita kaɗai? Su gwada janyewa mana. Military bases ɗin da yake cikin ƙasashen su, kasan su da ake amfani da wasu abubuwa, su ma su janye kamar yadda Isra'ila ta janye mana. Me yasa ba za su iya ba? Wayon su ne ya kasa ko kuma menene? Na farko. Na biyu kuma, na so da ni da ku mu tattauna a comment section. Menene kuke tunanin dabaran da Isra'ila take so ta yi a wannan abun da ta tura Amurka yanzu ita ta ja jiki ta bar Amurka da Iran suke ta yaƙi? Me take shirin yi? Me take so ta cimma a cikin duk wannan abun a fahimtar mu tattauna da ku a comment section. Insha Allah sai mu tattauna akan wannan abun a video na gaba insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Duk irin jiji da kai da iskanci da raina mutane da Hegseth da yake yi, wato sakataren yaƙin Amurka, yau wani ɗan jarida ya masa tambayar da ko juyo ya kasa yi. Jama'a, abin ɗan jarida nake tambayar su shine, me za ka ce game da sojojin Amurka guda 18 da aka kashe a Gabas ta Tsakiya? Ai ko juyo ya kasa yi, haka ya miƙe sun gungun. Duk lokacin da kaji an ce an kashe sojan Amurka guda ɗaya, to wallahi ya fi 10. Duk lokacin da kaji an ce an kashe 10, to sun fi 100. To tun da har Amurka ta yadda an kashe sojojinta sama da 18, to tabbas Allah ne san adadin dubunnan da aka kashe musu. Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ai zalunci ba ya ɗaurewa. Allah ya ci gaba da ba adalci nasara a duk inda yake.